Misbah, Episode 25, Episode na 25. To haka Bahijja ta kasance kullum sai ta zo gidan su Dini, duk da baya son hakan baya kula ta, haka za ta yi ta masa surutu tana masa hira har ya soma sabawa da hakan. Wataran cikin dabara za ta dinga jefa masa magani cikin abin sha ko abinci. To ganin har yanzu bata samu yadda take so ba tsawon wata 3, amma Din ba shi da niyyar canzawa, don haka ta yi niyyar sake canza salo. Ta ce wa Hajiya tana son zuwa har Kaduna gidan su Dini inda ya zauna da inda ya yi rayuwa, sannan tana son ganin Farida don yi mata wasu tambayoyi a kan Dini. Hajiya ta ce da zai yiwu da na raka ki, to amma ba inda zan iya tafiya in bar Dini, don haka zan yi waya in sanar da su Shamsu zuwanki, zan ba ki cikakken adireshi, ba za ki fuskanci matsala ba insha Allah. Da miƙi, na gode Hajiya da yadda da kuma haɗin kai da kike bani. Hajiya ta yi murmushi ta ce ni ce da godiya, ba abin da zan miki sai addu'a, Allah ya saka miki da alheri. Sun rabu akan za ta yi kwana 2 kafin ta dawo. To, Din kwance yake yana ta juye-juye a gado, ya rasa me ke masa daɗi, tun ɗazu yake sauraron zuwanta amma shiru. Ya riga da ya saba da tana zuwa kullum daidai wannan lokacin, amma yau har yamma shiru. Nan ya miƙe ya zuge labulen ɗakin kamar yadda ta saba yi masa, nan ya dinga kaiwa da komowa. Can ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Abin da ya jima bai yi ba tun da ya dawo daga asibitin yana nan a cikin ɗakinsa. Hajiya na tare da Alhaji a falo, kawai suka ga Dini ba zata yana leƙe-leƙe. A tare suka miƙe cikin mamaki. Dini suka kira sunansa a tare. Ya kalli Hajiya ya ce, Mama, ba wadda ta zo gidan nan yau. Kallonsa take cike da mamaki. Ta jima sosai rabon da ta ji Dini ya kira ta balle magana. Shin kuka za ta yi ko dariya ta rasa? Ta ce, Dini wa kake nema? Bai ba ta amsa ba, ya koma ciki ya tura ƙofa ya kwanta. Kwanci yadda ya ji ba ta yi masa daɗi ba, ya miƙe ya nufi bakin windo ya tsaya yana kallon motoci da ke wucewa bisa titi. To a Kaduna, Dr. Bahijja zaune take a falo tana jiran isowar masu gidan, yayin da take kallon yadda aka tsara ginin gidan da yadda aka tsara falon. Farida ta iso tare da 'yan yaranta guda biyu suna ta tsalle-tsalle, Dini da Aisha. Ta tarbi Bahijja cikin fara'a, ita ma ta amsa tana dariya suka gaisa. Dini ƙarami ne ya gaishe ta, ta amsa tare da jawo su tana musu wasa da dariya, tana tambayar su makaranta suna ba ta amsa. Farida ce ta ce, To, maza a je ciki a yi wasa, a banni zan yi magana da anti ko? Nan suka yi ciki, sannan ta mai da kallonta kan Bahijja. Ta ce, Hajiya ta min bayanin za ki zo, sai dai bata faɗa mana ko menene ba. Bahijja ta yi murmushi ta ce, Abu mai mahimmanci ke tafe da ni. Sunana Dr. Bahijja, kamar yadda na faɗa miki, ni likitar Dini ce. Jin sunan Dini ya sa Farida ta ji zuciyarta ta tsinke, hankalinta ya tashi. Nan da nan Bahijja ta yi mata murmushi. Kwantar da hankalinki, ba wani abu mai wahala ke tafe da ni ba, illa iyaka ina so ki taimake ni in taimaki Dini. Ina ga wannan shine iya abin da za ki iya masa ki taimake shi, shi ma ya ci gaba da rayuwa kamar yadda kika ci gaba da taki rayuwar. Kanta sunkuye jiki ba ƙwari ta ce, A shirye nake da in baki kowane irin taimako, zan yi farin ciki in har akwai taimakon da zan iya yi wa Dini. Bahijja ta ce, Na ji daɗin haka, to ina so ne ki faɗa min komai a kan Dini. Ina nufin halayyarsa, me yake so, me baya so, banda wanda na sani. A ganina, ke ce mutum mafi kusa da Dini wacce ta san ƙananan abubuwa a kansa wanda wasu ba za su sani ba. Komai ina son sani, me ya fi sa shi farin ciki, ya yake rayuwarsa, wani abinci ya fi so, wani yanayi ya fi so, me ya fi sa shi nishaɗi da farin ciki. Farida ta yi shiru ta faɗa duniyar tunani. Rufe ido ta yi tana tuna komai a game da shi, tana tuno wasu yanayi da suka yi tare a da. Ta buɗe ido, jikinta a sanye ta ce, Tashi mu shiga. Nan ta ja ta sama Zuwa ɓangaren da Dini yake, ta buɗe mata ɗakinsa, ta kunna wuta, haske ya bayyana. Ta ce, "To ga ɗakin Dini wanda ya shirya shi da hannunsa. Ina ganin wannan ko ban faɗi ba zai fahimtar da ke kowane ne Dini." Bahijja ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai, ɗakinsa ya bayyana shi a zahiri. Daga ɗakin karatunsa na fahimci Dini mutum ne mai son karance-karance." Farida ta yi dariya, "Ƙwarai, yana son karance-karance da binciken takardu tun daga kan na addini har na boko. Dini ma'abocin ilimi ne, ma'abocin soyayya. Yana samun farin ciki a ƙananan abubuwa. Mutum ne mai son zama cikin dabbobi, tsuntsaye da son kiwonsu. Dini yana son wasanni, yana son ninƙaya wato iyo, yana kuma matuƙar son Misba da labarinsa." Ras, Bahijja ta ji gabanta ya faɗi. Ta maimaita, "Misba kuma?" Ta tambaya cikin mamaki. Farida ta girgiza mata kai, "Ƙwarai, Misba, wannan marubuci Dini yana son sa da labaransa, suna matuƙar burge Dini. A kullum in mun yi faɗa da Dini to a kan littafin Misba ne, har na ɗauki littattafansa kishiyoyina, saboda ba abin da ke ɗauke hankalinsa daga gare ni sai takardun Misba." Tana maganar, tana buɗe mata wata drawer da ke cike da takardun Misba. Gaba ɗaya ba wanda ba shi da shi, daga na Hausa har na Turanci, daga na labari har na addini. Shiru ta yi tana jinjina soyayyar da yake wa takardunta. Ko ita ba ta da wasu copies na takardunta sai dai original da ke cikin kwamfuta ɗinta. "Ya lafiya, doctor?" Farida ta katse mata tunani. Ta girgiza kai, "Ba komai." Farida ta ci gaba, "Dini yana son rayuwa mai sauƙi, hakan nan yana son ganin ya taimaki marasa ƙarfi. Dini bai ɗauki rayuwa da zafi ba." Bahijja ta kalle ta, "Na gode ƙwarai da wannan bayani naki da haɗin kai da kika bani." Farida ta kalle ta, "Please likita, ki taimake shi." Bahijja ta girgiza kai, "A insha Allah." To Bahijja bata bar gidan su Farida ba, wanda yanzu ainihin cikin gidan su Dini suka dawo tunda suka koma Legas, sai da ta sa Bahijja ta ci abinci, ta yi wanka da sallah, sannan suka rabu. Bahijja ta gama abin da take a garin Kaduna, washe gari ta hau jirgi ta koma Legas tare da sake sabon shiri kan yadda za ta tafi yadda Dini. "Assalamu alaikum," ta faɗa lokacin take ƙoƙarin kutsa kai cikin ɗakin. Yana tsaye bakin windo bai juyo ba, ta ƙarasa dab da shi. "Dini, sallama nake." Nan ya juyo ya kalle ta a yatsine ya watsar, sannan ya amsa ciki-ciki. Ta yi murmushi, yau ce rana ta farko da ya amsa sallamata. Ta yi murmushi a ranta ta ce, "Wannan akwai son nuna wa mutane isa." Gado ya nufa ya kwanta ya juya mata baya, sai ta matsa kusa da gadon. "Dina abokina, ba gaisuwa, ko fishi kake da ni ne?" "Oh, sorry," ta kama kunne, "na tafi na bar fa abokina ko? To ai ba laifina ba ne, in na zo ba ka kula ni, ba ka jin maganata, ba ka taya ni aiki, shi yasa na daina zuwa. Ina zaune yau a gida sai tunani na dinga faɗa min Dina abokina yana kewata, kuma gashi na zo ka juya min baya." Duk surutun nan da take bai ce mata ƙala ba, har ta gaji ta ƙyale shi, can kuma ta canza salo. "Na ji labarin abokina ma'abocin son karance-karance ne, ko za ka iya faɗa min wani littafi ne ka fi so?" Har yanzu bai kula ta ba, nan ta miƙe ta bar inda yake ta zauna kan kujerar da ke ɗakin, ta janyo jakar da ta zo da ita ta fara ciro littattafan da ke ciki tana dubawa. Har yanzu dai ya juya mata baya. Waya ta ɗauko ta yi kamar tana magana, "Hello? Na ga kun sa min sabbin littattafai har wanda bana karantawa. Wa ya ce ku sa min littafin Misba? Ni ba na son karanta labarinsa. Ya biya ishe mu da labarin rikicin rayuwa, duk labaransa na baƙin ciki, shi kullum sai wahalar da mutane, kullum yana haɗa mutane da matsaloli, in soyayya ce ma ya yi ta wahalar da su, mutum ba zai samu wanda yake so ba." Tana maganar tana sata kallonsa. Gani ta ya juyo ya mai da hankalinsa kanta gaba ɗaya. To gani ya mai da hankalinsa gare ta ya sa ta ajiye wayar ta juyo da sauri suka haɗa ido, sai saurin kau da kai.
Ta yi dariya, ta miƙe ta matso kusa da shi, hannunta riƙe da littafin. Ka san labarin marubucin nan kuwa? Sai ya ɗago idanunsa ya tsare ta da su.